Tanadi da ka faɗa zan baka da hannuna. Ina tabbatar ba tantama ka cancanta ka zama muradina. Da shi na so ya yi tsiro a zuciya ka samu gurin kwana. Zan so a ce da ni da kai a gane mun zama aminan juna. Zane zamo.
Zara, shigo. Zara, ga waje zauna, bari in je in kira mama, kin ji? Zara, ga ta nan zuwa. Yauwa Zara, ga mama ɗin nan ma.
Yanzu ke tafi?
Sannu mama.
Mama, sannu.
Yawwa, ina gajiya?
Lafiya kalau, ya gajiya?
Ya mutan gida?
Lafiyan su kalau.
Madalla. A'a. Kaga, tashi ka ɗauko mata ruwa. A'a. An daɗe yana ban labarin ki. Sai yau Allah ya yi.
Da yake mama ce ba ta zama.
Allah sarki. Yawwa. A'a, yawwa. An ɗauko mata ruwan ba? Mahmud?
Na'am, mama.
Wannan ita ce wanda za ka aura?
Eh, ita ce mama.
Dan ƙari.
Wani abu ne mama?
Ba komai.
Ko ba ta yi miki ba ne mama?
Ba laifi.
Ni dama na san za ta yi miki.
Kai. Je ka sata hanya, ka dawo za mu yi magana.
Zara, mu je.
Ki gaida gida.
Kin ga Zara. Zara. Kin ga, da Allah dan Allah tsaya a nan, jira ni a nan.
Ba komai Mahmud, ka bar shi kawai, zan tafi gida.
Bai dace in je har gidanku in ɗauko ki ba kuma in bar ki tafi ke kaɗai ba raka ki ba.
Na ce maka ba komai, na yafe maka, ka bari na tafi gida.
Kin ga Zara, in har na isa da ke na ce kawai ki tsaya ki jira ni.
Ba komai.
Ya haƙuri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mama, gani.
Dama wannan yar ita ce wadda kake rawan kafa za ka aura?
Eh, ita ce. Da wani abu ne mama?
Ban amince ba ka aure ta ba sam.
Saboda me?
Ita ba ta gaya maka ko ita wace ce ba?
Ba ta gaya min ba.
Ai dama na san ba za ta gaya maka ba.
Mama, me yasa ba za ta gaya min ba?
Saboda kar ka fasa aurenta. Shi yasa ba za ta daɓa maka kanta wuƙa ciki ba, Mahmud.
Me yake faruwa ne?
Ba za ka aure yarinyar nan ba. Don haka ka cire yarinyar nan a ranka.
Dan Allah mama, ki gaya min dalili.
Ba wani dalilin da zan gaya ma. Na ce fa ba za ka aure ta ba ne.
Dan Allah mama, karki min haka, wallahi ina son ta.
Ko mutuwa za ka yi sai dai ka mutu, amma fa ba za ka aure ta ba.
Duk abin da ya sa kika hana ni auren Zara, na tabbata ba ƙaramin abu ba ne, babban abu ne.
Mahmud?
Na'am.
Na zaɓa ma Laila ‘yar ƙanwata, ita za ka aura.
Laila kuma mama?
Eh, kana dai ji na ko?
Gaskiya wallahi mama, ni ba ita nake so ba.
Tun wuri ka sama mata gurbi a ranka. Don in ka gan baka aure ta ba, sai dai mutuwa ka yi.
Mama, to in ita ba ta so na fa?
Tana ma son ka, kuma ban yadda ka ɓata mata rai ba. Ka nuna mata soyayya fiye da kowace mace a duniyar nan.
Gaskiya mama, ni zan yi da Laila. Yanzu ya zan yi da Zara? Yanzu duk irin soyayya da take min, da wani ido zan kalle ta?
Tashi ka ban guri.
Zara, na gode da jira na da kika yi.
Ba komai.
Za mu iya tafiya?
Ya na ga fuskan ka gabaki ɗaya ba farin ciki?
Ni nake cikin farin ciki.
Ko saboda an hana ka aure na ne?
Haba Zara, ki daina faɗin haka.
Me zan ce?
Insha Allahu za mu rayu a matsayin ma'aurata. Ke mu tafi gida.
Mahmud.
Na'am.
Me mahaifiyarka ta gaya maka a kaina?
Ba ta ce mun komai ba, kar ki tunanin da wata matsala.
Da matsala, don ban taɓa zaton za ka yi min ƙarya ba.
Ƙaryan mene miki?
Mahaifiyarka ta ce ba za ka aure ni. Mahmud, mahaifiyarka ta ce ta zaɓa maka Laila, kuma idan ka ga baka aure ta ba to mutuwa ka yi. Idan ka ƙaryata wancan magana, ba za ka ƙaryata wannan.
Ki kwantar da hankalinki Zara.
Ta yaya za ka ce na kwantar da hankalina alhali ana ƙoƙarin raba ni da kai? Sanin kanka ne abu ne da ba zai yi ba, Mahmud.
Wata 'yan matsala ce ta sa ta faɗa haka, amma na gyara matsalar tun a lokacin, amma yanzu komai ya wuce.
Mahmud, duk abin da ya faru tsakaninka da mahaifiyarka akan kunne na ya faru, ya faru kuma na ji.
Zara.
Na'am.
Ban san dalilin da ya sa mahaifiyata ta ce ba zan aure ki ba. Me yasa? Ko kin san dalilin?
Ƙila ban yi mata kyan da take so ba.
Wannan bai kai dalili ba.
Ko dai ta raina arzikin gidanmu ne?
Wannan ma ba hujja ba ce.
To me kake zato?
Akwai wani ɓoyen al'amari a ƙasa wanda ni ban san shi ba.
Wannan shine amsar faɗuwar gaban da nake gaya maka ina yi, ni dama na san sai an rarrabe.
Akwai matsala. In kin san da wani abu, dan Allah ki gaya min in shawo kan matsalar nan.
Mahmud, ba abin da na sani, ko kana zaton zan iya ɓoye maka wani abu ne?
Ba na zaton haka, amma zan je na tsananta bincike, duk amsar da na samu zan dawo in gaya miki. Yauwa Laila, dama zuwa ne in miki wata tambaya.
To Allah ya sa na sani ya mama.
Dan Allah kin taɓa ji a ranki kina so na, za ki aure ni?
Na taɓa ji ina son ka amma ban taɓa sa a raina zan aure ka ba.
Good. Laila, dama wata alfarma nake so ki min.
Ina jin ka.
Dan Allah idan mun je wajen mama, in ta ce kina so na, ki ce kin tsane ni, ba kya so na, ba ki taɓa so na ba, dan Allah. In dai kika yi min wannan alfarma, duk abin da kike so zan baki, ko ma nawa ne.
Ba komai, wannan mai sauƙi ne, ba sai ka bani komai ba don dama ni ma ba wani burge ni kake yi.
Yawwa Laila, haka nake so.
Laila, kin ga so nake haɗa ki aure da Mahmud. Ki gaya min gaskiya, kina son shi?
Umma, dama tuntuni ina son shi.
Alhamdulillah.
Haba Laila. Haba Laila, me zaki da ni? Yanzu duk wanda suke son ki duk kina da farin jini fa Laila. Yanzu me zaki da ni? Ki kalle ni fa Laila, sama da ƙasa, me zaki da ni?